Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Alhaji Mustapha ne ya dakatar da ita ta hanyar ce mata, "A'a Kubura, bar ta dai, kai Nuhu, zo ka kira mini Talatu." Ya faɗa yana mai ƙwala ma Nuhu kira. Wani mutum da yake can zaune suna fira da mai gadi. Da gudu ya amsa yana mai nufar wani ɓangaren na gidan, sai ga su sun dawo su biyu. Shi da wata mata wadda zan iya kiranta da cewa za ta yi tsarar Hajiya Kubra. "Ku je da wannan matar ciki a sama mata ɗaki ta kwanta kafin safe, sannan a ba ta abinci." Abin da ya faɗa kenan yana mai kama hannun Al'amin suka nufi cikin gidan. Dan dole Hajiya Kubra ta mara mishi baya tana tafe tana mita. Ban san dai ya suka ƙare ba, ni dai na bi matar cikin sashin da na gani na masu aiki ne. Har wani ɗaki inda babu komai cikin shi sai katifa. Saurin sauke mamana na yi wanda duk ta galabaita ta yi laushi sosai sai fidda numfashi take ta yi. A hankali a hankali. Kafin in farga matar nan ta kawo min abinci ta ajiye ta juya ta yi ficewarta. Haka dai na kwana, inda Allah ya taimake ni a ɗakin akwai banɗaki. Har da wata hita, saboda haka ne na yi ma mamana wanka ni ma na yi. Daren ranar dai na kwana cikin sauƙi zan ce, tunda zuciyata na shaida min insha Allahu na zo maɓoya. Washegari kuma sai ga Alhajin da kanshi ya aiko kirana. Ban ajiye mamana ba, na tafi da ita a hannu. Ba ƙyama ba komai ya sanya hannu ya amshe ta yana mai mata wasa. Na shiga gaishe shi. Cikin sakin fuska sosai yake amsa mini ba tare da ya buƙaci jin komai ba. Ya shiga shaida min ya amince da in zauna in yi aiki, amma duba da yanayin ina da goyo ba za a bani mai wahala ba. Allah dai ya sanya na iya girki domin zan shiga cikin gida ne in dinga musu girki duk lokacin da Allah ya sanya suna nan. Na iya na tabbatar mishi. Miƙo min mamana ya yi yana mai zaro kuɗi masu ɗan dama ya bani. Sannan ya ja kunnena da dukkan abin da zan gani daga matar gidan na kau da kai. Duk abin da za ta min in haƙura. Talatu za ta shiga da ni ciki ta koya min komai. Ai ko na yi murna ko da na koma ciki har sallah na yi ta godiya ga mahaliccina. Talatu ta gwaggwada min komai, saboda haka na kama aikina ka'in da na'in. Duk wani abu da zai sa a ce na yi ba daidai ba, na guje shi. Sai ga shi cikin ikon Allah na zauna da kowa lafiya. Duk kuwa da cewa ina ganin wasu abubuwan da ba daidai ba daga wajen Talatun. Abin da na kula da shi shi ne mutanen cikin gidan ba kullum suke nan ba. Hasali ma kamar idan an yi hutu ne suke zuwa nan. Sai da na ji raɗe-raɗin cewa a Katsina suke zaune. Ba zan taɓa manta garin ba, ko ba komai dai Muhammadu ya taɓa mu'amalantar garin. Duk da dai cewa ga yadda abubuwa suka kasance ba wai ya ji daɗin mutanen gidansu ba ne. Abu na farko da ya fara tsorata ni shi ne sunan Kubra da nake yawan ji Alhajin na ambata. In dai ba zan manta ba, Muhammadu ya sanar da ni yana da wata 'yar uwa Kubra, sai kuma ga shi an ce ita ɗin 'yar Katsina ce. Nan fa na tsure, kullum gani nake kamar in bar gidan kada ya kasance cewa ta zo ta zo ta gano ni ɗin wace ce ta shaida ma mahaifinta ya yi nasara a kaina. Ashe ina tunanin na tsira ma, hallaka na kawo kaina. Amma yadda alhajin gidan yake da kirki da ƙwaƙƙwafi a kan komai ya sanya ni zama, amma har yanzu na kasa sakin jiki. Ko da aka tashi tafiya Katsina ni cewa na yi ba zan je ba. Yarinyata tana mura, sai aka ci sa'a Alhaji Mustapha ɗin ya fahimce ni. Duk da wasu abubuwan da nake fuskanta daga wajen matar gidan. Haka na ci gaba da zama ina kula da mamana. Yarinya mai wayo, kyau, farin jini, uwa uba kuma ta taso mai nutsuwa da hankali. Duk abin da na hana ta ba za ta kuma aikata shi ba. Ya zuwa yanzun na idasa tabbatar ma kaina cewa lallai Hajiya Kubra matar gidan da nake zaune ita ce ɗiya ga Alhaji Nura. Ka duba don Allah. Ka duba don Allah. Sai ƙiri-ƙiri kullum kuma ina zaune ne ina tunanin dukkan abin da take taƙama da shi fa, ko mahaifinta ke taƙama da shi mallakina ne ni da yarinyata Swan. Marainiyar Allah wanda babu abin da ta sani a rayuwarta. Cikin tsananin ne wani tashin hankali.
Cikin tsakanin ne wani tashin hankali ya samu zuri'ar gidan da nake zaune. Wato mutuwar Alhaji Nura da ta same mu kwatsam rana tsaka. Shi da mahaifiyar Hajiya Kubran wato Bilkisu ta sanadiyyar hatsarin jirgi wanda ya ritsa da su. Ai kuwa hankali ya tashi yayin da zuciyata ta tsinke na yi ta kuka. Me mutane ke nema da wannan rayuwar ne? Abin da yake tunƙaho da shi yake nema ya ƙi halak. Yake neman ya ƙi halak ya ƙi haram, ga shi ya tara kuma ya tafi ya bar ta. Ina ji ina kallo aka share makoki aka miƙa ma Hajiya Kubura dukiya. Yayin da bayan mutuwar mahaifin nata da wani lokaci suka tattara suka dawo Abuja da zama baki ɗaya. Lokacin ne ta haifi Abi, daga nan kuma sai Affan, daga nan sai haihuwar ta tsaya mata. Ba zan manta ba, wata rana da yamma Hajiya Kubura ta yi baƙo, sai aka umarce ni da in kai mishi abin motsa baki. Hantata ta kaɗa lokacin da muka haɗu da Baba Barista. Dama shi na san shi wajen Alhaji Nura ɗin. Tun muna gidanmu shi ma hankalin shi ya tashi da ganina. Sai ya basar har suka gama abin da za su yi ya bar gidan, ashe ya sanya ma ranshi cewa zai neme ni. Sai wata rana zan je kasuwa muka haɗu da shi a hanya, nan ne yake shaida min cewa sarauta dai ba a ba wa Baba Waziri ba, baffana ne ya dawo daga ƙasar waje aka ba shi. Dama ƙanwar matar shi Mama Fulani ta yi aure tuni. A can ta sami mijin, sai daga baya ne suka tattaro suka dawo inda manyan majalisar mahaifina suka yi ma baffana naɗin riƙon ƙwarya kafin bayyana ta, saboda ba a da tabbacin cewa cikin da na tafi da shi ban haife shi ba. Nan ne ya nuna mini lallai zai ɗaga wancan kes ɗin domin a dawo min da dukiyata kuma zai tsaya min. Zai tattara dukkan wasu bayanai da yake tare da su, kuma yana da tabbacin zai samu nasara. Ni ce na roƙe shi akan cewa na haƙura, ba na buƙatar komai, kuma ya yi ma Allah ya bar maganar haka nan. In ci gaba da zama a talauce na cikin rufin asiri, ba don ya so ba. Dole ya ƙyale ni, inda daga baya ya wakilta yaron shi ya ci gaba da yi ma Hajiya Kubura aiki, wato Barista Kebi. Duk na sani kuma ina kallon ta, dukkan wani abun da take yi a kan idona ne. Maganar ƙin amince ma auren Suhan da Al'amin ya samo asali ne da wannan ranar. Ba zan so a ce komai ya zo ya tonu ba, ba tare da sanin wace ce Hajiya Kubura ba wajen Suhan, saboda tun Suhan na yarinya Allah ya sanya ma Al'amin ƙaunarta. Tun kafin su tattara su koma ƙasar waje yake zuwa ya yi ma Suhan wasa. Ya ɗauke ta, ya goya ta, hakan ce ta sanya na so yanke alaƙar shaƙuwar tasu tun kafin komai ya yi nisa, domin na san tabbas in dai da rai da rayuwa wannan ranar tana zuwa. Ban tsaya haka nan ba, na ɗan bibiyi rayuwar gidan su Hajja, inda na gane cewa bayan tafiyata wanda suke neman rayuwata ba su tsaya haka nan ba, domin su Alhaji Nura sun musu alƙawarin maƙudan kuɗaɗe idan har suka samu nasara a kaina. Ashe bayan na tafi ban san inda suka samo gawarwaki ba. Suka shirya ta sosai ta uwa da ɗiya, suka zo suka kai ma Malam da Hajjo suna kuka. Suka shaida musu mota ce ta yi haɗari da wannan matar da ɗiyarta. Har an shirya su za a yi musu sutura, sai aka samu wanda ya san daga inda take. Malam ya so a warware a sake min sutura, inda suka babbake suka hana ba don Malam ya so ba. Haka aka sallaci gawarwakin aka binne su. Hajjo ta sha kuka sosai, har Malam sai da ya yi kuka ba kaɗan ba, inda su kuma waɗancan mutanen suka koma wajen su Alhaji Nura suka ce sun gama komai. Da suka bincika suka ga lallai haka ne, sai suka ba su kuɗin da suka sallame su. Wannan ne dalilin da ya sanya ko lokacin da na koma da Suhan ba su yarda ina raye ba. To kun san na ce muku ba su san komai ba. Hakan ce ta sanya ni ma ban sanar da su komai ɗin ba. Kawai dai na ce ba ni ba ce ba. Suka yi ma sutura. Akai-akai barista na tuntuɓa ta akan idan na canza shawara in tuntuɓe shi, shi zai tsaya ya amsa min haƙƙina. Ni ce nakan ce mishi ya bar maganar kawai, ni yanzu duk ba ta wannan nake ba. Na yi hakan ne saboda zaman daraja da mutuncin da muke yi da Alhaji Mustapha. Ya san haƙƙina na ƙasa da shi, sai nake jin ba zan iya tozarta iyalan shi ba. Ba zan iya zama silar kunnuwar wata masifa da za ta iya wargaza zaman shi da matar tashi ba. Sai dai abin da Hajiya Kubura ta yi mana wanda ya sanya har na yi sha'awar barin gidan shi ne dalilina na amince ma auren Alhaji Mustapha. Wanda a da na ƙi amincewa, sai na ga wannan ai dama ce da zan nuna ma Hajiya Kubura kuskurenta na cewa kowane ɗan adam da ka gani yana da rana.
Kuma na tabbata Alhaji Mustapha yana da adalcin da zai tsaya min wajen ganin na amshi haƙƙina, tun daga baki ɗaya duk kauda mata kai da nake yi ba ta sani ba. Na janye ƙudurina ne ta dalilin auren Suhan saboda Al'amin ya wuce matsayin siriki a wurina. Haƙiƙa ya yi mana halaccin da zan iya cewa kaf gidan nan babu wanda ya yi mana shi, hatta da shi mahaifin nashi da yake zaune a nan, wato Alhaji Mustapha. Ba ni da ƙuduri na amsar dukiyata a yanzu, kuma har gaba ma ba na jin zan iya amsar ta, na bar mata. Sai dai ta Suhan ce ba zan iya cewa komai ba. Yanzu hukunci ya rage gare ta kuma. Sannan maganar zama da Al'amin ba zan shiga ba, idan har ta ji za ta iya zama da Al'amin ɗin da Hajiya Kubran a matsayin suruka, to falillahilhamd. Idan ba za ta iya zama da ita ba, ina so wannan masarauta ta yi ma yarinya adalci. Ko yaya ne ta ɗanɗana zaƙin ‘yanci a bakinta a karo na farko. Kuka ne ya sarƙe ta ya ci ƙarfinta, wanda da sauri ta miƙe tana mai nufar babban ɗakin da yake cikin falon. Saboda wani irin kuka ne wanda ya taho mata da miki da tabo wanda har yanzu ya ƙi warkewa a rayuwarta. Babu wanda ke yin ƙwaƙƙwaran motsi a cikin falon, gabaki ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Kukan Hajiya Kubra ne kawai yake tashi a hankali a hankali, har yanzu babu wanda ya yi yunƙurin ma ce mata wani abu. Labari ne wanda kowa ya ji shi kamar almara, ta yaya ɗan adam kuma musulmi zai iya aikata hakan? Dole ne masarauta ta hukunta Waziri ta yadda zai zama izina ga 'yan baya. Su kansu Alhaji Mustapha da Alhaji Auwalun zaune kawai suke gingirin. Kunya ce ma duk ta bi ta dabaibaye su. Musamman ma Alhaji Mustapha ɗin, ta yaya ma za a yi a ce sirikin shi ne ya aikata wannan ɗanyen aikin? Wane irin haƙuri Maryama take da shi da har ta iya jure wannan al'amari? Ashe haka rayuwar take cike da miki da tabo? Zaram suka ga Al'amin ya miƙe yana mai nufar ƙofar da za ta sada shi da waje ba tare da ya ce ma kowa komai ba. Kamar Alhaji Mustapha ɗin zai tsayar da shi, Alhaji Auwalu da Mai Martaba suka mishi alamu da ya ƙyale shi. Dole yana buƙatar shan iska, yana buƙatar hutu, yana buƙatar kaɗaicewa. Da ƙyar ya kai kanshi waje, tun daga nesa Bilal da ke zaune yana latsa waya saman mota ya hango shi. Durowa ya da sauri yana mai ƙarasawa ta inda yake dosar shi. Da hannu ya mishi alamun da ya dakata, ba musu Bilal ya ci birki. Hankalin shi a tashe domin ya sani duk lokacin da ya ga aminin nashi a cikin irin wannan halin, to fa ba lafiya. Zagaye shi ya kai tsaye ga motar ya isa cikin takun shi da za mu iya cewa haɗa hanya kawai yake yi. Ba wata wata ya faɗa motar gami da yi mata key. Ya fanane ta da gudun tsiya kamar zai taka Bilal ɗin da yake tsaye, wanda sai da ya yi ɗan tsalle gefe. Da kallo ya ci gaba da bin motar inda har sai da ta ɓace ma ganin shi. Lokaci guda ya sauke ajiyar zuciya yana mai furta, "Oh, ko me ke faruwa kuma?" Za mu iya cewa tuƙi kawai yake yi da hannu guda, ɗayan hannun kuma yana cikin sumar kanshi, wadda take kwance saman kyakkyawar fatar kanshi. Ta sha gyara sai sheƙi take yi kamar ta Larabawa. Shi kanshi har yanzu zuciyar shi ba ta ƙarasa tantance ina hannun nashi ke juya sitiyari ɗin motar ba. Gabaki ɗaya ji yake kamar ba shi ba, kamar ba Al'amin ɗan Bulan da ya kasance cikin nutsuwa 'yan shekaru da suka wuce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha, kawai yake furtawa cikin zuciyar shi. Domin shi kanshi wannan al'amari ya girma tunanin shi da hankalin shi. Ba zai taɓa yarda da wannan labarin ba, da a ce ba daga bakin Umma ya ji shi ba. Wane irin zalunci ne haka? Wane irin haƙuri Umman Suhan kuma surika a gare shi take da shi har haka? Dole ne ta yi ciwon zuciya, dole ne abubuwa su yi mata haka. Ashe tana da hujjar ce mishi da take wata rana sai labari? Ashe a haka labarin zai zo? Ashe a haka labarin ya kasance? Da wane irin ido take kallon mom ɗin shi da shi? Ga shi kuma har ta iya ɗaukar ɗiyarta ta bashi, har ta iya haɗa zuri'a da kakan nashi, wato Alhaji Nura. Wace irin salihar baiwa ce wannan? Yana fatan a ce matar tashi ta ɗauko ko da a ce kashi 50 ne na daga cikin kyawawan halin baiwar Allah Umma, wadda yana kyautata zaton hakan a gare ta. Ta daɗe tana cutuwa, ta rasa mijinta, uban ‘yarta, sannan mahaifinta da kuma dukiyarta, da duk abin da ta mallaka, kuma tana zaune a ƙarƙashin gallazawar ɗiyar azzalumi. Kuma tana mata bauta ba dare ba rana, sannan tana kiyaye duk wata doka da ƙa'idar da za ta gindaya mata. Duk da ta san cewa duk tutiyarta da tunƙahonta mallakinta ne.
Shi yasa ake cewa kar ka raina mutum, ba ka san wane ne shi ba. Ba ka san kuma me zai zama nan gaba ba, kuma ba ka san kai ma ya rayuwar taka za ta ƙare ba. Yau wa gari ya waya, me tsanar da mom ɗin shi ta yi ma Umma ta tsinana mata. Yau da a ce uwa ba uwa ba ce, babu abin da zai sanya shi waiwayawa ya kalli mom ɗin shi. Da zai tsaya tsayin daka wajen ganin an hukunta mom da halayenta da kuma duk wata tutiya da gadara tata. Limshe idanun shi yana jin wani irin tuƙuƙin baƙin ciki na kwarara a cikin ƙahon zuciyar tashi. Bakin wani tafkeken ruwa ya ja birki ya tsaya, da ƙyar ya controlling kanshi wajen tsayawar. Don saura kaɗan motar tashi ta sukukuta cikin tafkeken dam ɗin. A sukwane ya fito daga motar, har yanzu hannun shi guda yana cikin kan nashi. Da gudan hannun ya yi amfani wajen dafe ƙugun shi, tafiya ya shiga yi yana bin gefen ruwan. Zuciyar musulunci ce kawai ta hana shi wuntsulawa cikin ruwan ko zai huta da wannan halin da yake ciki. Idanun shi kuma sun koma kamar garwashi tsabar tashin hankali da yadda yake jin bugawar zuciyar shi na daɗa ƙaruwa. Abinka da farin mutum, fuskar nan kamar an gaggaura mishi mari, musamman ma kan tsinin karan hancin shi wanda yake kamar ya taɓo leɓen bakin shi na sama. Numfashin shi har wani ja yake yi, da ƙyar yake fusgar shi. Sanyi da iskar bakin ruwan na kaɗa mishi kayan jikin shi da duk wani gashi da yake kwance a jikin nashi, amma hakan bai hana shi jin kamar yana cikin wuta ne ba. Ya rasa tunanin me zai yi. A hankali ƙwallar da yake ta faman dannewa ta shiga silalowa tana gangarowa daga ramin idanun nashi. Sai yanzu ne ya ɗan ji sa'ida ta fara shigar shi. Zubar ruwan hawayen sai yake jin ya tafi da kaso 20% na tsantsar ɓacin ran da yake fama da shi. Bai hana kanshi ba, illa dai iyaka kawai ya zaro hankacif daga cikin aljihun wandon nashi. Ya shiga matse idanun nashi. Baya fatan ma ruwan hawayen ya dakata da zuba, ko hakan zai sa ya ji sauƙin zuciyar shi. Ajiyar zuciya yake saukewa akai-akai lokaci guda kuma yana mai kai zaune bisa farin rairayin yashin da yake wurin, wanda gaɓar ruwa ta ɗan jiƙa. Sai ƙamshin ƙasa ke tashi a hankali a hankali. Ta ina zai kamo ne? Ta ina zai fara ne? Wai shin a wane irin hali halayen mahaifiyar tashi ke neman jefa rayuwar shi ne da ta dad ɗin nashi? Ƙarar wayar shi ce ta yi sanadiyyar sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi daga zurfaffen tunanin da ya shiga. Lokaci guda yana mai ɗan firgita. Kiranta ne ke shigowa cikin wayar tashi, wani sautin busar sarewa ne mai matuƙar taushin saurare ke tashi, mai sanyaya zuciyar ma'abociyar so da bege. Wanda ya sanya aka buga mishi shi kawai saboda ita a duk lokacin da kewarta ke addabar zuciyar shi. Yakan yi amfani da shi ne wajen kau da damuwar da kewar ta ke haifar mashi. Ba zai iya ɗagawa ba kamar yadda ya kasa kuma datse kiran. Da idanu yake bin screen ɗin wayar da kallo wanda har sai da ta katse. Wani kiran ya kuma shigowa. Wani kiran ne ya kuma shigowa ba ɓata lokaci. Nan ma kasa ɗagawa ya yi, me zai ce da ita tun yanzu wata irin kunya ce ke saukar mishi a zuciya. Kai ka ce ma tana gaban shi. A halin da ake ciki ma bai san da kalaman da zai furta ya kira ta da sunan da ya saba kiran nata ba, na wife. Sai da wayar ta saurara da tsuwa ne sannan ya iya sauke hannun shi yana mai janye ƙwayar idanun nashi daga kan fuskar wayar. To amma me? Ya kyauta kenan? Idan fa bai manta ba, tun da ya iso bai kira ta ba balle ya shaida mata ya iso lafiya. Yana niyyar ajiye wayar bisa cinyar shi ne ƙarar saƙo ya ziyarci kunnen shi, alamun saƙo ne ya shigo wayar tashi. Bai ɓata lokaci ba saboda zuciyar shi tana raya mishi ita ce, ita ɗin dai ce. Kamar yadda ya zata, har kullum kalamanta masu taushi ne a gare shi. Kalaman nata su ne tsani da ke daɗa tabbatar mishi da irin soyayyar shi da ke cikin birnin zuciyar tata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hubbi, da fatan kun isa lafiya, ya hanya? Ya kuka iske su mom ɗin? Duk ina gaishe da kowa da kowa. A gaida ya Bilal shi ma da dad. Ma'assalam, ina kewarka mijina, ka huta lafiya. I kiss you. Wata irin nannauyan ajiyar zuciya ya sauke lokaci guda kuma yana manna fuskar wayar zuwa cikin ƙirjin shi, ji yake yi ina ma ita ce, ina ma tana kusa. Ya rungume ta cikin faffaɗan ƙirjin nashi, ko yin hakan zai samu sauƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.